Wannan ƙananan abin da ake kiransu screw, ka tabbatar ka ajiye su a inda kar ka zo ka haɗa da na wani, dan namba namba ne. In ka je ka ɗauki wanda ya fi wajen ramin ka sa, za ka ɓata kayan mutane ko ka ɓata kayanka. A tashi a yi alwala wanda ya san baya tare da mu. Shikenan, yanzu in za mu yi wannan batir, muka ce da farko gashi batir mun jona masa ja da baki. Gashi ja, wajen ja da wajen baki mun yi wannan saboda mai kai ne za mu sa a wajen batir. Jiya kuskuren da aka samu, na canza wayan, gashi na kona, mun gyara shi. Gashi yanzu zai kawo mana, gashi yana yi. Panel nasa kuma fa, shi dama panel nasa ƙarami ne. Sai mu ɗauko panel. Ga panel nasa, sai ka duba wajen solar, gashi ya fara caji, charge, charge. Sai mu ɗauko bulb. Shi wannan dama kawai aikinsa kawai ya kunna ma ɗan wuta da kuma cajin waya, shine amfaninsa. Wajen bulb 12 volt, wajen 12 volt zan sa solar, batir, load, DC kenan, 12 volt. Gashi nan inda ya rage 5 volt kuma ba zan sa waya na in yi caji. Aikinsa kenan wannan. Ko haka aka baka ko haka ka siya, kawai ga gulob naka guda ɗaya na gida, ga kuma wajen cajin batir naka, ga kuma wannan, shikenan, baka da matsala karatu da caji. Gashi duk wutan ya kawo. Load in yayi aiki sai ya fara kunna ma, in kuma wayan yana rawa, in ya ɗauke load zai mutu. Yanzu akwai load, ba load, akwai lodi, ba lodi. Wannan shine ƙarshen karatunmu na sola a aikace. In Allah ya kai mu a darasi na gaba, bayan an gama wannan training ɗin, sai mu je menene muka ce electronic. Za mu zo mu nuna irin wayan nan ko mu ɗauko abubuwan da suka lalace mu gyara gwargwadon iko, wanda ya gagare mu mu kaiwa masu shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.